Abin tambayar shi ne, da wanne kuɗin zai ƙarasa aikin? Wani budget ɗin aka kuma yi? Hakan an yi kashi uku ke.
No.
An yi lokacin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sannan shi ma Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi wannan 5 kilomita da zuma zai ƙarasa. To yanzu gashi na uku, Injiniya Abba Kabir shi ma ya ce zai. To abin tunani da tambaya shi ya zama wajibi ga gwamnan jihar Kano ta ƙarƙashin mai magana da yawunsa a fito a yi wa al'ummar jihar Kano bayani. Shin tun lokacin da aka hassasa yin wannan 5 kilomita zuwa yanzu, daman ba a ware mata ko kwabo ba ne, yanzu za a ware mata? Ko an ware mata ba a fito da kuɗin ba ne an yi aikin, sai yanzu za a fito da shi?
No.
Ko an ba da aikin kamar da ga an fara, amma ɗan kwangila ya gudu da kuɗin? To ya kamata al'ummar jihar Kano su sani, tunda dai kuɗin nan duk da ake yi ba gwamnonin nan ba kuɗi ne nasu ba, kuɗi ne na al'umma, kuma al'umma ta jihar Kano.
To, Comrade AA Haruna Ayagi, shugaban gamayyar ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ƙasa, wani saƙo ake ɗauke da shi a yau?
So a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai inda ka sani, wato akwai wani abun alkhairi da shi mai girma gwamnan jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir, ya taso da shi. Wato in ka tsaya ka kalla wannan abu, abu ne mai kyau, abu ne na alkhairi, abin sha'awa, abin kuma gwaninta. Domin wani project ne da aka fara shi tuntuni aka daina yin shi. Wato 5 kilomita ɗin.
No.
Za ka ga ƙananan hukumomi 44 ko ina an musu nasu.
No.
To amma daga ƙarshe gwamnatin da ta fara Allah bai bata ikon gama ba. Sannan gwamnati ta biyu ma Allah bai bata ikon gama ba. To shi gashi ya zo na uku kuma yana so ya gama.
No.
To abu ne mai kyau, abu ne mai fa'ida, mai mahimmanci. To amma akwai lauje a cikin naɗi akan abu.
Kamar yaya?
Mu a matsayinmu na 'yan ƙungiyoyi, muna da ƙungiyoyi ɓangare daban-daban da suke bibiyar abu daban-daban. Wanda ni na ɗaya daga cikin 'yan budget tracker, wato wanda suke bin bibiyar budget ɗin ƙasa, domin mu san ina ne haƙoƙi na ɗan adam da aka ce ya kamata a yi shi na ɓangaren da ya shafi harkoki na kula da hanyoyi, lafiya, ilimi da sauransu. To tuni na san wannan jiha tamu mai albarka ta Kano ta yi budget da daɗewa tun gwamnatin da Allah bai bata iko ba na cewa za a yi 5 kilomita a jihar Kano a lokacin gama 44. To Allah bai sa an gama ba, shi kuma budget dama haka yake. Akan fara a tsaya, akan fara a tsaya. To Allah ya sa dai ba a gama ba, aka shiga ta biyu. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma ya zo bai ba, bai gama ba. Shi ma yana cewa zai yi, zai yi, bai ba. To kuma sai gashi yanzu an shigo wani lokaci na Injiniya Abba Kabir. To yana so zai yi wannan abu. Abin tambayar shi ne, da wanne kuɗin zai ƙarasa aikin? Wani budget ɗin aka kuma yi? Hakan an yi kashi uku ke.
No.
An yi lokacin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, sannan shi ma Abdullahi Umar Ganduje ya faɗi wannan 5 kilomita da zuma zai ƙarasa. To yanzu gashi na uku, Injiniya Abba Kabir shi ma ya ce zai. To abin tunani da tambaya shi ya zama wajibi ga gwamnan jihar Kano ta ƙarƙashin mai magana da yawunsa a fito a yi wa al'ummar jihar Kano bayani. Shin tun lokacin da aka hassasa yin wannan 5 kilomita zuwa yanzu, daman ba a ware mata ko kwabo ba ne, yanzu za a ware mata? Ko an ware mata ba a fito da kuɗin ba ne an yi aikin, sai yanzu za a fito da shi?
No.
Ko an ba da aikin kamar da ga an fara, amma ɗan kwangila ya gudu da kuɗin? To ya kamata al'ummar jihar Kano su sani, tunda dai kuɗin nan duk da ake yi ba gwamnonin nan ba kuɗi ne nasu ba, kuɗi ne na al'umma, kuma al'umma ta jihar Kano. Mu a matsayinmu na 'yan masu jimirin kare haƙƙin ɗan adam, yin hanya ka taimaki ɗan adam wani abu. To amma wannan hanya da za ta shiga kashi na uku, a ina za a samu kuɗin yin wannan aiki? Mu shine tambayar. Ya zama wajibi gwamnatin jihar Kano ki fito ki mata ki bayani ga al'ummarki da suke jihar Kano cewa wannan aiki da za a aiwatar, in har za a yi shi ɗin, to a ina za a samu kuɗin da za a yi? Gwamnati da ta fice ta yi, gwamnatin wacce ta yi, to duk an yi budget akan abin ne ko ba a yi ba? Daman duk a baki ake faɗa abu. Tunda dai a ƙa'ida mun ga an fara yin aikin nan.
Haka.
To in wannan gwamnati ma tana da ƙuduri da niyyar gamawa, to a ina za a samu kuɗin da za a gama? To wannan mu shine tambayar mu kawai.
Misali, in ba su fito sun muku bayani ba, akwai wani mataki na doka da za ku ɗauka ne?
To ai budget za mu duba. Sai mu duba budget ɗin farko wanda ya so mu ƙirƙiro tafiyar.
Ai an yi budget a lokacin, muga an sa shi a budget. A budget kuma an taɓa. Ai akwai ma'aikata take kula da aiki, Ministry of Works and Housing. Sai mu je mu ce a'a, lokacin gwamnati na Dr. Rabiu Musa Kwankwaso an yi budget na 5 kilometers, har an fara aiki. Shin an fidda wani kuɗi ne? Za mu samu record. Ai kashe kuɗi ba aiki ne na ka zo ka gyaran kwata, aiki ne na maƙudan kuɗi. Sai mu ji ina aka tsaya. Sannan Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ma lokacin shi ya kuma taɓa wannan abu. Shin ƙarasa budget ɗin yayi ko wani yayi? Shi ma sai mu ji. Shi ma yanzu wannan da ya ce zai yi, ta ina zai bi? Domin kan 5 kilomita ya zama ita ce hanya kuma da za a yi ta fakaicewa da jan hankalin iyayenmu na karkara. Tunda su ya kamata a taimaka. Mu 'yan cikin birni ga gadoji nan sun mana yawa ma barkatai. So ko kai 5 kilomita ko kakkai ruwa gada sama ma amma. To amma mutanenmu na karkara su tare musu amfani. Mu ma da za mu fita daga birnin mu fita wata karkarar mu fice, 5 kilomita tana da amfani kuma abu ne mai kyau. Amma ta ina za a samu kuɗin yi? Wani budget ɗin za a sake, ko wani kuɗin aka samu ta wata hanyar, ko ragowar kuɗin ne a baya ba a yi ba, ko ɗan kwangila aka ba wa bai yi aikin ba? Shi ne muke buƙatar gwamnatin jihar Kano ta mana bayani.
To mun gode, Comrade.
To na gode.